Barka da zuwa tashar AMD TV Hausa. Momee Gombe ta karyata batun 'yar da ake jingina mata, ta ce ita bata taɓa haihuwa ba. A satin nan aka fara yawo da wasu hotuna na Momee Gombe tare da wata yarinya wacce ba za ta wuce shekaru 4 zuwa 5 ba, yadda ake bayyana cewar yarta ce ta fari, wanda cikin kankanin lokaci hotunan suka mamaye kafafen sada zumunta. Ko da yake mun samu labarin Momi ta taɓa aure har sau biyu, amma ba mu da labarin cewar ta haifi wannan ya mai wannan shekaru. Sai dai kuma mun ga wannan hoto da ita da yarinyar a shafinta, ta ƙara da rubuta cewar na taya ki murnar zagayowar haihuwar ki 'yata. Hakan ya sa muka ji ta bakinta domin samun gaskiyar lamarin. Wakilin ya tuntuɓi Momi yadda ta tabbatar mata cewar ita ba bata taɓa haihuwa ba, kawai surutu ne na 'yan midiya, amma ba 'yarta bace ba. Ta ƙara da cewar suna ɗaukar wani shiri ne a wani filin wasa. 'Yan uwanta da suka zo suna hoto na birthday ɗin yarinyar, da ganin ta sai yarinyar ta burge ta, hakan ne yasa suka yi hotuna tare. Labari ne mai ɗaukar hankali. Jarumar da take taka rawa da waƙa a matsayin budurwa a cikin fina-finai ta taɓa aure har da 'ya, domin ana samun haka da yawa a cikin jarumai mata, wasu na ɓoyewa, wasu kuma na bayyanawa. Amma ɓangaren Momee Gombe ta ce allan katafir wannan 'ya ba ta bace ba, sai dai abu wani sarkin kuma. Haka zalika kuma jaruma Momee Gombe, muna nan muna ci gaba da bibiyar al'amuranki domin mu gano gaskiyar wannan lamarin cewar wannan ya taki ce ko kuma ba taki bace ba, domin sanarwa masu kallo da saurare. Ku ci gaba da bibiyar tashar AMD TV Hausa, ku danna subscribe kana kula tsakararrawar sanarwa. Tashar AMD TV Hausa ta ku ci.